Ba abin da yake ban haushi kamar in ga 'yan mata budurwa ba kya karɓan salary, amma sai ki ganiya da wayan 500,000, miliyan 1. Ba kya aikin ja, ba kya aikin fari. Me zai hana kuɗin nan? Tabbas eh, kila wani ne ya siya ya baki. Me zai hana shi wannan da ya siya miki, idan ko yana son ci gaban ki, kuɗin jari zai baki. Ki je ki buɗe shago. Ba sai kin riƙe babban waya shine cewa ke big girl ba ce. Rike wayan babban waya is nothing. Da ni da zan riƙe babban waya da ke da zaki riƙe ƙaramin waya, we all the same. Ba a ce kar ki siya wayan da ra'ayin ki yake so ba, amma ki san me kike da shi. Yau me kike da shi? Abun ma mamaki da ba ku sani ba cewa wasu da tari da tari sun hana cikinsu cin abinci kamun suka tara kuɗin babban wayan nan. Su zo suna karya wai samari da suka siya musu. Ke kin san abin da kika yi. Kuna intimidating fellow girls irin ku da ba su yi niyya su yi haka ba, yaran da suna taso ba su yi niyya su yi haka ba. Amma me, sai ki ga yarinya za ta ce, a tun da wani ta riƙe, ni ma zan riƙe. Kin san me ta yi kamun ta samu? Kin san harkan me ta yi kamun ta samu? Da kyau ba a ce ka riƙe ba, amma me ka tara? Idan aka ganka da irin wayan nan, a duba level ɗin rayuwanka. Nawa kake karɓa a wata? Ko sayayyan nawa kike a shekara a cikin shagonki? Amma ba wai yau kina can, yau kina can, ki zo ki dawo da waya ki dangance. You're not a big girl because you have a big phone. Abin takaici ne a ce yau kin samu kuɗi daga anko nan, anko can, anko nan, anko can. Idan kina da kuɗin kanki na mijinki bayi raina ki. Sai ki ga wani abun ma in ya baki kuɗin abinci sai dai ki yi shiru. Ke za ki cika ki yi abin da ya kamata kuma ya dawo ya ci abinci ya ji daɗi ya sa miki albarka.